Mai bunu a gindi wai ashe baya kai gudunmawar kashe gobara, in ji masu iya magana. Kalaman tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na cewa kamata ya yi zuwa yanzu shugabannin Najeriya da dama su kasance a magarƙama ya fara janyo martani mai zafi daga masu tsinkaye, suna faɗin ta kansa ya kamata a fara.
Kaga idan aka fara rataye irinsu, aka fara harbe irinsu, kaga duk Allah sai mana maganin su. Ko fatan kuma mutane su gane cewa idan mutum ya yi irin wannan laifin, ga abin zai biyo baya.
Idan dukan ya yawa, Bahaushe ya ce na ka akan kare. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa da kuma zauren haɗin kan malaman Najeriya sun fitar da saƙo a gaggauce zuwa ga fadar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Zaure ya shawarci gwamnati akan ta buɗe ƙofar tattaunawa da matasa.
Ba don kuma domin a samu mafita kuma a gudu tare a tsira tare.
Amma gwamnoni in suka tsaya suka yi tunga, suka ce, "Bola Tinubu, ga yanayin da 'yan Najeriya suke ciki, dole ka yi kaza," na tabbata zai saurare su kuma zai aikatar.
Ana wata sai ga wata, gabar da ƙura bata lafa ba dangane da kayan abincin palliative da aka samu a gidan shugaban ma'aikata na gwamnatin Kano Shehu Wada Sagagi, kuma har yanzu gwamnati ta kasa cewa uffan akan lamarin. Sai kuma ga sabuwar bankaɗa da ta fallasa zargin yadda tsohon kwamishina Murtala Garo ya kassara tattalin arzikin ƙananan hukumomin jihar nan.
Ba yadda za a yi a ce maka yau ƙaramar hukumar da take samun naira miliyan 500, 600, kai har kusan naira biliyan 1 a wata, amma ɗan ƙaramar hukumar nan ba zai maka alfahari da lafiya ba.
Shinkafa da za a raba wa talakawan jihar Kano wacce ba a san ina aka yi ta ba, amma dai zargi ya yawa akan cewar an yi kashe raba da wannan shinkafa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. A baya-bayan nan dai ta sake aukuwa, ma'ana wata sabuwar ƙurar ta fito daga gidan gonar tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo, wanda ya bayyana ra'ayinsa kan dambarwar matatar mai ta Dangote da kuma haramtattun harƙallolin da ke tattare da kamfanin mai na ƙasa NNPCL, wanda a cikin tsokacin nasa Baba Obasanjo ya fallasa cewa shi kamfanin NNPC shine kanwa uwar gami wajen assasa dukkanin matsalolin da suka zame wa ƙasar nan ƙarfen ƙafa masu alaƙa da tsada da kuma ƙarancin man fetur. Chief Obasanjo ya ƙara da cewa iya badakalar da ke tattare da matatun mai na gwamnati da yadda ake ɗiban kuɗin jama'a da sunan gyara ba kuma tare da sun yi wani motsi ba, shi ma da gangan aka ƙirƙire shi, wanda kuma akwai da yawa daga cikin shugabanni da suke cin gajiyar hakan. Shi yasa a kullum suke ci gaba da yi wa lamarin zagon ƙasa, ba kuma za su taɓa bari a ci nasarar kafa matata a cikin gida da za ta tace mai a cikin gida har talakawa su samu cikin sauƙi ba, tunda idan hakan ta faru shikenan hanyar tara ƙazamar dukiyar da suke da ita ta toshe kenan. Wannan dalili da ma wasu da dama da Obasanjon ya fayyace su ne suka sanya yake bayyana cewa yadda shugabannin ƙasar nan suka kai makura wajen kassara tattalin arzikinta, kamata ya yi a ce zuwa yanzu da yawa yawan su suna garkame a kulle a gidan yari. To amma a cewarsa, tunda ba gyaran ake so ba, ga sanan kowa yana yawonsa cikin nishaɗi da farin ciki, a yayin da talakan ƙasa ke fafutukar yadda zai rayu ta hanyar neman abin da zai saka a bakin salati. Idan dai za a iya tunawa, tun a makon jiya ne kwamitin majalisar dokokin ƙasar nan ya fara zama domin binciken yadda aka yi badakaloli ko fito da zahirin gaskiya kan zargin da ake yi wa wasu ƙusoshin mulki na yi wa tattalin arzikin ƙasar nan zagon ƙasa. Kuma a nan ne aka jiyo Mele Kyari da ke zama shugaban kamfanin NNPCL ɗin yana kare kansa dangane da duk wata badakala da aka zarge su da ita, wadda yake faɗin cewa su ba barayi ba ne kuma suna da kimar karewa, amma dai akwai abubuwa da dama da zai tona asiri akan su idan lokaci ya yi. Tun bayan Fitar waɗancan kalamai daga bakin tsohon shugaban ƙasa Obasanjo, mutanen ƙasa da dama masu fashin baki ke ta muhawara tare da fayyace inda fahimtarsa take, wadda ko a cikin kalaman Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban rundunar adalci ta Najeriya, yake cewa ai idan da da gaske Obasanjo yake yi, to kamata yayi ya kai kansa ga idon doka ya ce ya yarda a hukunta shi kan laifukan da ya aikata wa ƙasa. Kaga kenan da na gaba ake ganin zurfin ruwa, kuma duk wani mai mugun nufi game da tattalin arziki zai sauya tunani kafin shi ma ya game da nasa hukunci.
Farkon farawa abin da za mu yi tunani shine lokacin da Obasanjo ya taɓa zama shugaban ƙasa na soja, lokacin da ya gaji Murtala, me yake da shi? Ko ba wata yake ba? Ina maganar library da ina da ita? Bacin dala miliyan 16,000 na wutar lantarki da fitar, kuma ba wutar babu kuɗin. Sannan ake maganar library ɗinsa da kuma gonarsa. Wannan Muhammadu Buhari sai da izo farkon farawa a 2015 ya ce sai da ifara mulki na wannan lokaci ya datse kuɗin da Obasanjo rinka kwasa daga gwamnati ina gina library ɗinsa da gonarsa, wanda ake kira library ɗin Presidential Library. To saboda haka ga farkon fara adalci za a yi, sai a fara rataye shi kuna. Sannan duk any others, tun da waɗanda suka fito da shi irin su Babangida da suka ƙirƙiro IMF da bashin Bankin Duniya da shauransu, kuma suka jefa mutane a cikin devaluation na naira, suka rusa duk masana'antunmu da wutar lantarkin da duk komai na rayuwarmu, hatta masana'o'inmu na hannu. To haka sai a ga cewa daga nan adalci zai fara, shine abin da muke kira raddul muzalim. To kaga idan aka fara rataye irinsu, aka fara ɗaure su rai da rai, kuma har waɗanda za su iya fito da su, ko da an ce an tsare su, za su fito da su irin yadda aka yi, aka fito da shi daga kurkuku da aka ɗaure shi rai da rai, amma ya zo ya zama shugaban ƙasa. Kuma mutane su gane cewa idan mutum ya yi irin wannan laifin ga abin zai biyo baya, saboda duk mai sha'awar irin wannan hukunci zai yi irin wannan laifin.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya, guda cikin masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Matsalolin da ake fito da su a fagen mulkin dai, masana da dama na bayar da bayanan cewa su ne sila na halin kunci da kakanikayi da talakawan ƙasa suka fada, wanda kuma shine dalilin da ya sa haƙurinsu ya zo ƙarshe har suka gudanar da zanga-zangar lumana a faɗin ƙasar. Zanga-zangar da ta bar tarihi mummuna a zahirance ta fuskar asarori masu yawan gaske, asarar dukiya, asarar rayuka da asarar kima da darajar ɗan Najeriya, musamman ma na Arewa. A gefe guda ga kuma rashin samun sakamako mai kyawu daga matakan da gwamnati ke ɗauka a dalilin faruwar wannan zanga-zanga. Ganin yadda lamarin ke ɗaukar sabon salo kan motsin da yawa daga cikin matasan ƙasar nan, ya sanya ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa na kare haƙƙin ɗan adam ƙarƙashin cibiyar nan International Center for Human Rights Reshen Najeriya ta rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga shugaban ƙasa Jagaban da 'yan majalisun dokoki na ƙasa da dukkanin masu ruwa da tsaki a da'irar mulki da kuma hukumomin tsaro, tare da fayyace shawarwarin yadda za a yi a kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da suke neman zamewa ƙasar barazana. Cikin wasiƙar mai ɗauke da sa hannun daraktan cibiyar na Najeriya Abdullahi Bakoji Adamu, cibiyar ta ce dole ne gwamnati ta gaggauta ɗaukar matakin magance matsalolin tsaro, ta dawo da hankalinta kan rayuwar matasa bayan inganta haɗin kan ƙasa, ta kuma samar da yanayi mai kyawu a cikin ƙasar nan da matasa da yawa za su samu madogarar ayyukan yi ko da babu aikin gwamnati. Sannan kuma a ɗauki matakai masu dogon zango da suke da alaƙa da tattalin arziki da kuma masu kawo masa tasgaro. Sai ko ƙarfafa fannin shari'a da samar da hukunci ga waɗanda suke karya dokokin ƙasa, tare da samun jajircewa ta gaskiya daga wakilan majalisar dokoki ta ƙasa wajen yin dokokin da za su ƙarfafa waɗannan matakai. Ko da shirin Baje Haja ya nemi ƙarin bayani daga shi Bakoji Adamu, ya ce ɗaukar waɗannan shawarwari fa su ne maslaha ga gwamnati, kauce musu kuwa zai sake jefa 'yan Najeriya ne a wawa keken ramin da zai yi wa kowa wahalar fitowa.
Mun yi shi ne a matsayarmu ta 'yan kare haƙƙin bil'adama waɗanda muke lura da al'umuran da suke kai komo a tarayyar Najeriya domin a samu mafita kuma a gudu tare a tsira tare. Wannan shine dalilin da ya sa muka fitar da wannan takarda, kuma abin da wannan takarda ta kunsa ba komai ba ne face shawarwari ga su dukka waɗannan masu ruwa da tsaki waɗanda abubuwan suka shafa, wadda muke ga idan misali suka yi amfani da waɗannan abubuwa da muka faɗa, in Allah da muna ga za a samu nasarori a cikin al'umuran tarayyar Najeriya, musamman abubuwan nan na tsaro da suka rikirkice da kuma na tattalin arzikin ƙasa da ya lalace. To idan aka bibi waɗannan abubuwa da muka rubuta masu waɗannan masu ruwa da tsaki, to muna sa ran insha Allah za a yi nasara ƙwarai da gaske kuma za a samu ci gaba mai ɗorewa.
Alhaji Abdullahi Bakoji Adamu kenan, babban daraktan cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa, International Center for Human Rights reshen Najeriya. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa tasu tana zuwa ne a gabar da su ma zauren malamai na Najeriya suka fitar da tasu matsayar dangane da halin da ƙasa ke ciki, wadda kamar yadda suka wallafa a jawabin bayan taro mai ɗauke da sa hannun Malam Aminu Inuwa Muhammad. Zauren ya zayyano wasu muhimman batutuwa da suke da alaƙa da matsalolin da suka yi wa Najeriya da baibayi, da kuma shawarwarin hanyoyin da za a bi domin magance su. Daga cikin matsalolin da zauren malaman Najeriya ya gaskata cewa akwai su zuwa yanzu sun hada da yadda talakawa ke ƙara shiga kuncin rayuwa da matsi da kuma koma bayan tattalin arziki da hauhawar farashi da yunwa, baya ga tsabagen almubazzaranci da wadaƙa da kuma rashin adalci da cin hanci da rashawa da yadda baibaye harkokin gudanar da mulki, kamar dai yadda ake gani tare da masu madafin iko a Najeriya. Zauren malaman Najeriya ya ce akwai takaici tare da kaico a ce shugabannin siyasa da mulki a dukkanin matakai na nuna halin ko in kula da shakulatin bangaro akan halin da jama'a ke ciki, tare kuma da ware kansu daga cikin al'umma da kuma kaɗaita da jin daɗi daga cikin lalitar jama'a ba tare da lura ko la'akari da dokoki da ƙa'idojin aiki da tanade-tanaden ingantaccen jagoranci ba. Tabbas, a cewar zauren malamai, akwai izina da abin lura kan yadda matasa suka zabura domin fafutukar nema wa kansu makoma, wanda hakan ke alamtar da hatsari mai tarin yawa da yake yi wa ƙasar nan barazana. A dalilin wannan ne kuma zauren malaman Najeriya ya fitar da shawarwarinsa kamar yadda za ku ji daga bakin guda cikin jagororin tafiyar, Malam Aminu Inuwa Muhammad.
Zaure ya yi kira ga shugabanni akan su sake waiwayen ƙudurorinsu da tsare-tsarensu na tattalin arziki waɗanda su suka jefa al'umma cikin halin ƙaƙanikayi da suke kokawa a kai. Gwamnatoci su yi ƙoƙarin fitar da matakai na samarwa al'umma mafita da sauƙi a cikin al'amuransu, da kuma haɓaka ilimi da ƙwarewa da samar da aikin yi ga matasa. Zaure ya kuma nuna takaicinsa akan salon da zanga-zangar ta ɗauka na tayar da hankali da ya bayu ga hasarar dukiya mai yawa da rayuka, har ta kai cewa masallatai ma da asibitoci ba su tsira ba. Wannan hakika abin takaici ne. Zaure ya shawarci gwamnati akan ta buɗe ƙofar tattaunawa da matasa domin samar da mafita, kuma ta tuntuɓi sassa daban-daban na al'umma domin samar da shawarwari da za su fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki.
Malam Aminu Inuwa Muhammad kenan, jagora a zauren malamai na Najeriya, wato Ulama Forum in Najeriya. Da yake an ce idan ruwa zai cika ko takwabi aka mika maka sai ka kama. Neman mafitar ya sanya samun tunane-tunane kala-kala daga ɓangarorin jama'ar ƙasa, wanda ko a wasu kalamai da Comrade Aliyu D, tsohon shugaban jam'iyyar ADC na jihar Yobe, ya shigo da su wannan fili, yake haska cewa ya kyautu a yi wa wakilan majalisa iyaka kan zangon mulki.
Yanzu ka ɗauki 'yan majalisun tarayya da sanatoci da 'yan majalisun jiha da kansiloli da ciyamomi, inda zai yi a yi doka da za ta ba su dama su masu ringa yin tenuwa guda biyu kamar yadda shugaban ƙasa yake yi da gwamnoni, wanda in aka yi haka muna tunanin zai samar da ci gaba fiye da halin da ake ciki a yanzu. Akwai wanda tun 99 suna nan a majalisa kuma sun maida abin yadda ka san gado, babu wani abu da suke yi na kawo ci gaba. To muna tunanin idan aka yi wannan doka, dole su haƙura wani ya zo, wanda sauyin nan da za a ringa yi zai samar da ci gaba a namu lissafin kenan.
Baka gani cewa watakila doka ce ta ba da dama, kuma waɗannan 'yan majalisun da kake kira su ne za su yi wannan dokar, kana gani za su iya yi kuwa?
Eh to, akwai kungiyoyi masu zaman kansu, suna ɗaya daga cikin mutane wanda in aka zauna da su za su ba da shawarwari ga su sanatoci da 'yan majalisun, wanda ya zama wajibi su bi wannan tsarin. Kuma a nawa fahimtar, su 'yan majalisun tarayya nan da sanatoci al'umma suke shugabanta. Idan al'umma da suke shugabanta suka fito suka yi kira ga a zo a gyara wannan tsarin, dole a zo a gyara.
Baka gani watakila su al'umma idan sun gamsu da mutum dan sun tura shi sama da sau biyu, uku, huɗu ba wani abu ba ne, tunda watakila sun gamsu da salon yadda yake wakilcin su da yake yi?
Ka ɗauki sanata da shugaban ƙasa, akwai wanda sun gamsu da tsarin su, to amma dokar nan ba yanda za a yi, doka ce ta kawo su, kuma dole su haƙura. Wannan doka ita ce ta ba da dama a yi wannan tsarin. Kuma idan ka ɗauki su sanatoci da 'yan majalisun tarayya, a halin da ake ciki a yanzu a Najeriya, ba na tunanin suna yin abubuwa da ya kyauta su ci gaba da wannan shugabancin, saboda a zahirance zaka ga talakan Najeriya yanzu yana cikin wani hali, abinci kai tsaye ya fi ƙarfin talakan Najeriya. Kamar yadda matasa a baya su suka gyara Najeriya, to ya kyautu su ma matasa na yanzu, musamman wanda suke da ilimi, su zo a haɗa kai domin a gyara ƙasar nan.
Comrade Aliyu D kenan, tsohon shugaban jam'iyyar ADC a jihar Yobe. Sai dai kuma a wajen 'yan siyasa da wasu ɗaiɗaikun jama'ar gari, duk wannan matsaloli da muke ciki fa laifin gwamnoni ne. Baya ga riƙe saƙon da ake basu domin talakawa, sun kuma kasa samun ƙarfin zuciyar tunkarar shugaban ƙasa domin gaya masa zahirin matsalar talakawan. Gidado Ahmad Satatima yana cikin masu irin wannan ra'ayi.
Gwamnonin nan su ne zaɓaɓɓu, su ne a jihohi 36, su ne kaɗai za su iya zuwa su zauna da Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa, su gaya masa cewar su suka fi kowa kusanci da talaka da al'ummarsu, su ce ga yanayin da muke so, ga abin da muke so a zartar, ko yana so ko baya so. Magana ce ta shugabanci, an zaɓo ka, an zaɓo ni. Su gwamnonin nan su ne mafi ƙarfi fiye da 'yan majalisu, fiye da sanatoci, fiye da ministoci. Ba ma a maganar minista, domin minista yanzu za ka naɗa mutum, za ka iya cire shi an jima domin ra'ayinka ne. Amma gwamnoni in suka tsaya suka yi tunga suka ce Bola Tinubu, ga yanayin da 'yan Najeriya suke ciki, dole ka yi kaza, na tabbata zai saurare su kuma zai aikatar. Maganan nan ta bawa gwamnoni kuɗi, gwamnoni ba za su maganta ba in sun karɓi kuɗin, domin shinkafa aka ba su suka ɓoye ta. Wanda ya kasa raba shinkafa, ta ya za a iya raba kuɗi? A fito da hanya. Duk duniya in za ka janye wani abu, sai ka samar da wani abu makamancinsa, sannan wannan zai tasiri. Shine shugabancin al'umma, domin abin nan rayuwa akewa, dole komai dare daɗewa za a wayi gari mulkin nan ya ƙare. Musamman Bola Tinubu yanzu da ya ci shekara 1 da watanni, abin da ya rage masa kwata-kwata shekara 2 da rabi. Mu a matsayinmu na 'yan jam'iyyar APC, da me kake so mu tallata jam'iyyar? Me kake so mu gaya wa mutane? Me za mu jawo hankalin al'umma da shi? Ya zama wajibi gwamnoni ku haɗa kai.
Alhaji Gidado Ahmad Satatima kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Duka dai akan layin nema wa al'umma sauƙin rayuwa, wata sabuwar ƙungiya mai suna Integrity Watch Group ta bayyana kuma ta ƙudiri aniyar fitowa da jama'a zahirin gaskiyar zance kan adadin kuɗaɗen da ƙananan hukumomi za su riƙa samu ko kuma ma suke samu daga akushin tarayya. Wadda shugaban ƙungiyar Comrade Abubakar Abdullahi ɗan garin nan yake cewa ɗaukar wannan mataki a gare su ya zama wajibi ko dan la'akari da yadda aka jefa ƙananan hukumomi a ƙangin talauci.
Ba yadda za a yi a ce maka yau ƙaramar hukumar da take samun naira miliyan 500, 600, kai har kusan naira biliyan 1 a wata, amma ɗan ƙaramar hukumar nan ba zai maka alfahari da lafiya ba, ba zai maka alfahari da an gina masa wani makaranta ba, ba zai ce da kai an bashi taki ba. Musamman mu nan jihar Kano da muke da ƙananan hukumomi 44, cewa duk wata ƙaramar hukumar kaza ta karɓi naira miliyan kaza. Saboda haka 'yan wannan ƙaramar hukuma alhakinsu ne su tafi ƙasa su je, suna da kansila, suna da shugaban ƙaramar hukuma. Shugaban ƙaramar hukuma ya gaya musu me aka yi da wannan kuɗaɗen nasu. An fita daga wancan lokacin da mutum zai zo yana gaya mana cewa ai ana joint account da state, shi yasa ba a samu an yi aiki a ƙananan hukumomi ba.
Amma misali waɗannan ƙananan hukumomi ku ba su ce kuna nema ku zama musu ɗan zani mai wuya ɗaura ba, domin da ba su sami irin wannan 'yancin ba, yanzu kuma suka samu kuke ƙoƙarin ku dinga fallasa abun?
Ai abin da ya sa ma kenan muka kafa wannan ƙungiyar. Idan har suna da kishin al'umma, sun san cewa zuwa muka yi ma mu taimake su, mu taimake su in the sense da cewa mu gaya wa al'umma su cewa an samu naira miliyan kaza, an yi albashi na kaza kaza, an ware wa lafiya, an ware wa ilimi kaza, an ware wa tsaro kaza, an ware wa noma kaza. Da idan ka duba, ai duk karamar hukuma da ka shiga zaka samu cewa tana da waɗannan departments ɗin da na ayyana. To menene amfanin su idan ba kuɗin su baya zuwa direct? Dole ne kai musu accounting ɗin abin da shugaban ƙasa, ma'ana federal government, take kawowa. Kaga fa irin badakalolin da ake zargi, irin yadda aka riƙa wakacika tashi da dukiyar al'umma, musamman daga ƙananan hukumomi. To mu Allah ya taimake mu, yanzu shugaban ƙasa ya tabbatar kuma kotu ta tabbatar da cewa yanzu ƙananan hukumomi za su riƙa karɓar kuɗaɗen su direct daga wannan. So yanzu babu wani zancen excuse ka zo kana gaya mana ai an haɗu ne da gwamna an yi wane ne. A'a, yanzu kuɗin al'umma ne direct ya to hannun al'umma. Saboda haka za mu zo mu rinƙa wa al'umma bayani kowace local government me ta samu a kowane wata.
Comrade.
Abubakar Abdullahi ɗan garin nan kenan, shugaban ƙungiyar Integrity Watch Group a Najeriya. Ire-iren waɗannan matsaloli na sarrafa dukiyar ƙananan hukumomin ta hanyar da bata dace ba, idan za a iya tunawa, akwai zarge-zarge tsakanin sabuwa da tsohuwar gwamnati a jihar Kano kan cewa an sace dukiya mai tarin yawa, an saka kuɗaɗen a wasu asusan ajiya da ke ƙasashen waje. Idan ba a manta ba, har kotu gwamnatin NNPP ta kai wasu ƙusoshin mulki a gwamnatin Gandujiya bisa zargin yadda suka yi wa tattalin arzikin jihar kisan mummuke a matakai daban-daban. A baya-bayan nan kuma sai ga labarin yadda aka samu shinkafar tallafin gwamnatin tarayya makara a wani gida da aka haƙaƙe cewa na shugaban ma'aikatan gwamnatin Kanan ne, Shehu Wada Sagagi. Tun bayan fitar wannan labari, ɓangarori da dama na mutanen Kano ke ta kiraye-kiraye ga gwamna da cewar lallai ya kamata ya ɗauki mataki domin bai kyautu mai dokar barci ya buge da gyangyaɗi ba. Dalilin rashin jin wani mataki daga gwamnatin akan wannan shugaban ma'aikata nata ya sanya gamayyar ƙungiyoyin matasan APC Maja na Arewa suka rubuta takarda zuwa ga shalkwatar hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa domin ta binciki yadda aka yi da kuɗaɗen mutanen Kano da gwamnatin tarayya ke turo wa jihar nan zuwa kan wannan zance na shinkafar palliative, kamar yadda shugaban tafiyar, Injiniya Musa Mujahid Zaitawa, ke shaidawa duniya.
Yau ƙungiyar matasan Arewa, saboda iya ƙoƙarin ta na kishin talaka jihar Kano, yadda shugaban kasa yake, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yake kishin jihar Kano, ya bada kuɗaɗen da za a tallafawa al'ummar talakawa wanda aka cire musu subsidy. Gwamnonin nan suka ki amfani da wannan kuɗi domin tallafawa al'umma. Aka zo aka raba takin zamani, ba a ma san gwamnatin jihar Kano mai ke da takin zamanin nan ba. Ga shinkafa, abun kunya, abun takaici, an same ta a gidan namba na uku, chief of staff na gwamnatin jihar Kano, ana zargin sa da wannan. To maganin wannan abubuwa shine ƙungiyar mu ta matasan Arewa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, tunda gwamna ne ya gayyace su. Gashi nan kone-kone da asarar dukiya ta shafi mutanen jihar Kano. Wannan takaici da bakin ciki ba ƙaramin abu bane. Mu kuma muka ga ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, mu bari a ci gaba da komar da Kano koma baya. Muka ɗau matakin gaggawa domin shigar da korafi ga hukumar EFCC da ta zo ta binciki wannan dukiya da aka turo wa gwamnatin jihar Kano domin al'ummar jihar Kano. Muka shigar da ƙara domin wannan korafi ya haɗa hadda shinkafa da za a raba wa talakawan jihar Kano, wacce ba a san ina aka yi ta ba, amma dai zargi ya yawa akan cewar an yi kashe raba da wannan shinkafa. Wannan ne dalilin da yasa muka gayyaci wannan ƙungiya, kuma shugaban wannan hukuma ya karɓe mu hannu bibiyu, ya yi alkawarin zuwa a gudanar da wannan bincike a ƙarƙashin wannan gwamnati ta NNPP a jihar Kano.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa kenan, shugaban ƙungiyar matasan APC Maja na Arewa maso yammacin Najeriya. Da kalaman nasa ne kuma za mu dawo jihar Kano baki ɗaya, inda aka fara samun waɗanda matsalolin jihar ke yi wa raɗaɗi a zuci kuma suke ta tunanin ta inda za a samu mafita, tunda abin ya ƙi ga macuri, wai buzuzu ya samu ɗanyen kashi. Adamu Danjuma Isa bakin wafa ya shigo cikin shirin baje haja da tambihi kan yadda manyan mashahurai da malamai da 'yan kasuwa da masu ƙarfin ikon faɗa a ji a da'irar mulki suka gaza kawo wa jihar mafita game da dukkanin matsalolin da suka yi mata da baibayi.
Jihar Kano ita ce fa a baya ake koyi da ita a ɓangaren kasuwanci. Jihar Kano ita ce ake koyi da ita a ɓangaren noma. Jihar Kano ita ce ake koyi da ita a ɓangaren zaman lafiya. Duk wani ci gaba da jihar Kano ake koyi. Amma yanzu a ce manya-manyan jagororinmu 'yan siyasa irin su Dr. Abdullahi Umar Ganduje, su Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, su Dr. Malam Ibrahim Shekarau, a ce a tsaya a zira ido. An zo dambarwa na siyasa, an samu rarrabuwan kawuna, an zo dambarwa na sarauta, har kotu ita ce za ta shigo a ɓangaren sarauta a jihar Kano. Mu da muke da manya-manyan malamai, muke da manya-manyan 'yan siyasa irin ku, muke da manya-manyan 'yan kasuwa irin su Dr. Aliko Dangote, amma a ce mun zauna a sarauta an ce ba a sarki biyu a gari ɗaya. Amma yanzu jihar Kano tana nema ta nuna cewan ana sarki biyu a gari ɗaya. Wannan ba daidai ba ne ɓangaren siyasa. Zanga-zangar lumana da aka zo da shi, saboda zanga-zangar nan akan yunwa ne da ya addaba mutane da tsadan kayayyaki. Tsadan kayayyaki, kana sayan abu yanzu, an jima gobe ka koma, kayayyaki sun hauhawa. Jihar Kano da ake koyi da ita ɓangaren masana'antu ƙanana da manya, amma a ce yanzu jihar Kano masana'antu sun durƙushe. Amma sakamakon wannan zanga-zanga na yunwa da ake fama da shi, al'ummar tarayyar Najeriya suka haɗa kansu waje ɗaya. Me zai hana manya-manyan 'yan siyasanmu na jihar Kano kuma ku aje wannan ɓangare ɗaya, tun da yanzu akwai damuwa?
A tsaya inda za a taimaka al'umma, a tsaya inda za a taimaka jihar Kano. Duk wanda suka tsaya suka taimaka jihar Kano, an taimaka Afirka ne gaba ɗaya.
Adamu Danjuma Isa bakin wafa kenan, shugaban ƙungiyar a zaɓi cancanta na ƙasa cikin jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Yanzu kuma ku zo mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, wadda muka ji wani aikin ƙwarai da wakilin yankin a majalisar tarayya Honorable Hassan Shehu Hussein ya yi na biya wa wasu ɗaliban yankinsa su 150 kuɗin makaranta har su kammala, a wata majiyar ma tare da basu kuɗin mota.
Wannan taro mun zo ne domin mu baku takardu na admission letters na makaranta da aka samu muku. Dukkan wanda muka ba takardar makaranta, mun biya masa kuɗin makaranta har ya gama karatunsa. Tun kafin mu karɓi rantsuwa ma muka fara wannan aiki. Akwai ɗalibai da muka biya wa kuɗin makaranta NECO kusan 100 da ɗoruwa, wanda wasu ku suna cikin su. Bayan jarabawa ta fito, akwai waɗanda aka samu musu admission a Sa'adatu Rimi College of Education, wanda tuntuna sun fara karatu, kuma su ma mun biya musu kuɗin makaranta. Abinda muka yi kuma raba Nasarawa ɓangare biyu, Nasarawa ta Kudu da Nasarawa ta Arewa. Yawanci ɗaliban da suke Nasarawa ta Kudu su muka tura Sa'adatu Rimi saboda kusanci. Wanda suke Nasarawa ta Arewa su ne mafi yawa wanda za su tafi CAS. Saboda haka muna kira gare ku, ranar Monday a je a yi process kamar yadda aka saba, kuma a yi cikin ɗa'a da ladabi da biyayya. Muna sa rai in Allah ya yarda in kuka fara wannan karatu za ku zamo cewa kun fi kowane ɗalibi a wannan makaranta ƙwazo. Za mu ringa ƙoƙari muna zama da ku domin muna jin matsaloli ko muna jin nasarori. Za mu ga a kowane yanayi da kuka samu kanku, in Allah ya yarda za mu ga ta inda za mu shigo mu tabbatar da cewa mun ba ku tallafi.
Kammala jawabin Honorable Hassan Shehu Hussein ɗin, sai muka ji Aisha Yusuf Giginyu, wato ɗaya daga cikin ɗaliban da suka amfani wannan tallafin karatu, tana yin godiya a madadin saura.
Mun gode, mun gode sosai. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa masa ranar gobe kiyama, ya saka masa da alkhairi, kuma muna fatan cewa wata rana zai zama shugaban ƙasar mu gabaki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Mu kuma Allah da za mu jajirce mu karatu abin kamar yadda ya biya mana, tare da ƙwarin gwiwa da jajircewa gabaki ɗaya. Mun gode.
Ɗaliba Aisha Yusuf Giginyu kenan a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar Kano. Sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Aliyu Sufyan Alhassan da dukkanin abokanan aiki, musamman Aminu Yahaya Tudun Wada da ya sarrafa na'ura, Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.